Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, mutanen jihar Kebbi da na Najeriya gabaki ɗaya. Sunana Shamsuddin, yawancin jama'a suna kirana da Lil DH, yawanci suna kirana da Mai Kwai. Na tsaye ne akan nan ina jan hankali ga matasa na, wato matasa. Idan aka ce matasa masu jini a jika, ya kamata mu sani cewa yanzu ba lokacin zama ne a gurin mu ba. Mu tashi mu je mu nema da kanmu, mu daina zaman kashe wando. Matasa, mu tashi. Yanzu da kuke gani duniyan nan ta canja, ba kwanci za ka yi ba ka zo ka kwanta ka ce dole sai an maka. A'a, ko da iyayenka na da dukiya, kada ka dogara gare su, ka saba ma kanka da waɗa, saboda abin da ake wa gudu yau da gobe sai Allah ake faɗa, sabida wata rana sai labari. Sabida ni da kuke gani ne ina sana'o'i iri-iri, amma ku kalli yadda nake: ina sana'ar gini, ina sana'ar faskare, ina sana'ar noma shinkafa, ina sana'ar kiwo, ina sana'ar ɗiban yashi. Kai, babu sana'ar da bana yi. Ni dai na samu na wani kaina, ban dogara da wani ba. Saboda haka yan uwana matasa, mu tashi mu nema dan Allah. Ku duba yadda nake aiki nake yi na samu kuɗi na, na ci na sha, kuma na taimaka ma iyayena. Ya kuka gani, bana da matsala ciki da waje. Ya kamata san cewa mu ne fa matasa, da mu ake gina abu, da mu ake tarwatsa abu, saboda idan tsoho shi ba za a yi abu da shi ba, amma yaro matashi mu ne ake jan hankalin mu a zo a ruɗa mu akan wani abu wanda ba na kirki ba, mu je mu aikata. Sannan kuma shaye-shaye ya kamata mu daina, yana da illa. Ba ku ji Bature ya ce ba, "The Federal Ministry of Health says that smoker are liable to die." Ya kamata yan uwana matasa ku daina shaye-shaye. Shaye-shaye ba kyau, no good. Matasa, ya kamata mu gane cewa yanzu mu ba ma da lokacin bata lokaci. Mu tashi, mu tashi, mu tashi mu nema. Rufin asiri ya fi ka samu da yawa. Sabida haka duk yadda ka samu kaɗan, Allah zai sanya albarka, ka je ka ci har ya yi albarka, ka samu kuma ka yi kyauta da shi. Saboda haka yan uwana matasa, ya kamata ku gane yanzu ba lokacin zama bane a gurinmu. Kada mu ce wai za mu zauna a yi mun. A'a, mu tashi, komi rintsi, komi wuya, komi zafi, mu tashi mu nema, saboda mu kare mutuncinmu da na kuma kannanmu da za su taso. Abinda suka ga za mu yi shine za su yi. Saboda haka wannan nasiha ce nake yi da mata da maza, ya kamata mu gyara. Wannan ba lokacin bata lokaci ba ne, lokaci ne Ubangiji ya ba mu yi amfani da shi, kada mu bata shi a gaban zaruhi, saboda wannan time gudu yake. Idan lokaci ya wuce bare dawo baya ba, balle ka ce ka amfani da shi. Allah kuma ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Ni ne naku kamar kullum, Lil DH Dan Hajja, zan dinga sako muku wannan. Nagode.